Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan bidiyon zan yi magana akan wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci musamman ga 'yan uwanmu mata. Kuma wannan mas'alar ta shafi sallah, ta shafi azumi, ta shafi kwanciya da jin daɗi da mijinta idan mai aure ce. Mas'alar yankewa da ƙarshen jinin haila. Mata sun rabu gida uku a sha'anin ƙarewa da tsayar da jinin haila. Ta fari, akwai matan da idan jininsu na haila ya gama suna ganin alqussatul bayda da Larabci da ake cewa, suna ganin wani ruwa mai fari-fari mai ɗan yabki, shine wannan alamar jininsu ya tsaya, daurarsu ta gama, hailarsu ta gama. Amma ba kowace mace ce ba take da wannan farin farin ruwan nan mai ɗan yabki yabki a ƙarshen jininta. Daura da Larabci ita ce haila. Wannan su ne kashi na ɗaya, ba su da matsala. Kashi na biyu, akwai matan da sun san lokacin tsayawar jininsu cak. Ala misali, jininta kwana 6 ne, kwana 7 ne, ta san da lokaci yayi ko da dare yayi ko da ta yi bacci ta tashi ta san jininta ya tsaya. Wannan ma ba su da matsala. Masu matsala wanda su ne za mu yi babban bayani a kansu, wanda jininsu in ya je ƙarshe sai dinga musu wasa, yana ciccirewa. Wasu matan ma yana yi wa da tana ganin farin ruwan nan, to farin ruwan nan ya tafi, sai ya zama yana mata wasa saboda yanayin bambancin cin abinci ko irin mata da suke yin wani wasu abubuwa, to jinin sai dinga wasa sai ya birkice. Ko kuma yana yi wa mace da jininta ta san ƙarshen shi, to sai ya birkice, sai ta zama ita ma irin 'yan kashi na uku. Ina fatan a gane 'yan uwa mana mata, kuma mu ma maza mu gane saboda mu'amalan mu da matan mu da kannuwan mu 'yan mata da irin sauransu. Na uku, wanda jininta in ya je ƙarshe yana mata wasa sai dinga ciccirewa. Ala misali, sai ya zubo bayan awa 2 ya tsaya, bayan awa 3 sai ya ɗan ƙara dawowa in ya je ƙarshe. To idan ya je ƙarshen nan, mace idan jininki ya yanke tsawon awa 12 bai sauko ba, bai ɗigo ba, to shine wannan ma'ana kin yi tsarki. Ala misali, daga sallah da kika tashi lokacin asuba kina cikin daura, kina cikin jini, baki baki da sallah, kika je kika yi bawali, kika yi tsarki, biki ga ba jini ba, biki ga ba digon abu ya zubo ba. A lokacin azahar biki gani ba, lokacin la'asar biki gani ba, har aka je wa lokacin magarba an cika awa 12, daga 6 zuwa 6 ko daga 7 zuwa 7, daga 8 zuwa 8, 8 safe zuwa 8 dare, daga 9 safe zuwa 9 dare, tsawon awa 12 idan kika je yin bawali ba kya ganin wani abu yana fitowa, ba kya ganin wani abu yana zuba. To wannan shine ake cewa Larabci aljafaf, aljufuf kenan. A gabanta ya ɗauke jini, ba ya da alama, ya bushe sosai, babu alamar jini. To wannan alama cewa kin yi tsarki. Kuma kina iyawa idan kika tashi sanda muka ce kamar yadda tashi da asuban nan bata ga jini ba, to kika je wani lokacin azhar zaki tsarki, ba sallah zaki ba, kawai dai kin shiga ban ɗaki kin kama ruwa. To kina iya ɗaukan fine mandili da ake cewa Larabci, ko abdiga ko wani keso dai fari, sai ki sa shi a gabanki. Idan kika sa shi a gabanki kika fiddo shi, sai ya fito babu jini, babu wani abu kala brown brown alkudra, babu wani abu asufra, babu wani abu yellow, sai gabanki ya bushe tantar. To wannan bushe wannan idan ta yi tsawon awa 12, yaumun aw laila kamar yadda wannan malamai suke cewa, to wannan ma'anarta kin yi tsarki, kin yi tsarki. Amma idan jini ne yana ciccirewa, bayan da kika tashi bayan kin yi baccin dare kika je yin bawali babu abu, kika tashi kamar ƙarfe 8 ƙarfe 9 kika je kika kama ruwa sai kika dan digon jini, da kika tashi lokacin azahar babu, lokacin la'asar ya dawo, to wannan ciccire wannan da yake kina cikin haila, kina cikin daura, haila ki bata gama ba, daura ki bata gama ba, ba za ki sallah ba, ba za ki azumi ba, mijinki ba zai buƙace ki ba. Amma idan yanke wannan tsayawa gabanki ya bushe tantar tsawon awa 12, babu jini, babu wannan brown bunni da Larabci, babu sufra, babu abun nan yellow, babu abu yellow yake fitowa daga gabanki, ko irin jinin nan wanda yake zama mai launi haka, ƙaramin launi, babu shi, gabanki ya bushe tantar tsawon awa 12, to wannan kenan kin yi tsarki, sai ki yi wanka. Idan kika yi wanka, sallah ta gaba ta magariba ce ta kama, la'asar ce wadda ta kama, sai ki sallaki. To yanzu bayan kin yi tsarki, kin yi tsarki ko dan gabanki ya bushe tsawon awa 12.
Ko kuma ina kina da wannan farin ruwan nan da yake zuwa ƙarshen daura, ƙarshen jini, alqussatul bayda, wannan mai yabƙi nan, bayan kin yi wankanki, kin yi sallaki, to bayan haka sai dan wani abu, dan ɗigo jini ya zubo, dan ɗigo ɗaya, ko dan wani ruwa brown yake zuwa daga gabanki ko wannan, kakki tsaye da sallah dan shi. Saboda Ummu Atiyya radiyallahu anha tace kunna la na'uddu sufrata wal kudrata ba'da at-tuhri shay'an. Tace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mace ta yi tsarki, ta yi wanka, sai ta ga abu brown brown ya zo bunne, ko ta ga abu yellow yellow yana zuwa daga gabanta, wannan ba komai ne ba. Zaki a wallaki tsarki, ki sallah, kuma mijinki ma zai buƙace ki, kuma zaki azumi ko da. Amma dai muhimmanci bayan kin yi tsarki, kunna la na'uddu sufrata wal kudrata ba'da tuhri shay'an. Bayan kin yi tsarki, kamar yadda ce tsarki ana yin shi ko da wannan abun nan fari-fari da yake zuwa, ruwan nan fari-fari ƙarshen daura mai yabki, alma'ul lazijul abyad, ko kuma gabanki ya yi tantar ya bushe tsawon awa 12, biki ga digon jini ba, biki ga ba wani abu brown ba, biki ga wani abu yellow ba, biki ga wani abu ba bunni ba, biki ga wani abu asfar ba. Ina haɗa Larabci da Hausa saboda Hausawan Makka da yawa ba sa gane wasu kalmomi na Hausa ko na English, to dole sai muna haɗawa don a fa'idantu da yawa. Wannan shi ne a taƙaiƙaice. Bari in ƙara faɗin magana nan a jimilla saboda mata su gane. Mata sun rabu kashi uku. Kashi na fari, wanda ta san lokacin da jininta yake tsaya cak, jininta da hailarta ba ta da wasa, ba ta da zuwa da dawowa, ba ta da gutsiri tsoma, a'a, daurata lokacin ta ɗaya, ta san lokacin fara, ta san lokacin karewa, wannan ba ta da matsala. Mata kashi na biyu, wanda ƙarshen idan ta gama daurarta, ƙarshen daura akwai wani farin ruwa yana zuwa mai yabki, ma'ul lazijun abyad, shine alamar ta yi tsarki. Amma yana muka ce ba kowace mace take da wannan bar wannan ba. Shine saura mata na kashi uku, wanda in ya zo ƙarshe yana musu wasa, wannan kaɗan ya zo, jima kaɗan ya ɗauke, jima kaɗan ya zo, jima kaɗan ya ɗauke. Yawwa, to wannan gutsutsirewar da yake, kina cikin daura, kina cikin haila, ba za ki azumi ba, ba za ki sallah ba, mijinki ba zai buƙace ki ba. Idan kika ga tsawon awa 12, yaumun au laila, tsawon dare guda ko tsawon rana guda, yadda muka ce ala misali awa 12, sai gabanki ya bushe tantar, babu jini, babu wani abu brown, babu wani abu wannan yellow yellow, kuma ko da kin sa abdiga ko kika sa wani fine mandil tisho ko ki isho ko kika sa wani abu, wani farin keso, ya dawo yanda yake fari tar, babu alamar jini a jikin shi, to kenan ma'ana kin yi tsarki. Yake sallah ta gaba, sai ki azumi washe gari, sai ki wannan mijinki zai buƙace ki. To idan kika yi wanka bayan cikin wannan alamomin nan guda uku da na bayyana, bayan kin yi wanka, to bayan kwana ɗaya ko kwana 2 sai kika ga ɗigon jini, ko kika ga wani abu haka yellow asfar, ko kika ga wani abu kudura, wani brown brown, ba dole ba sai kin sake wanka ba. A'a, kawai tsarki zaki ki sallah, tsarki zaki yi ki sallah, kamar yadda Ummu Atiya ta ce kunna la na'uddu al-kudrata was-sufrata ba'da tuhri shay'an. Cha tai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan jini, idan wani abu ɗigo fari ya zo, ko wani ɗigo ja, ko wani yellow, ko wani dan wani abu dai, bayan an yi tsarki, an yi wanka, an fara sallah, sai wannan abun ya zo, wannan ba wani abu ne ba, ba wani abu ne ba da zai hana ki ba sallah, ko ya hana ki azumi, ko ya hana ki jin daɗi da mijinki. A'a, duk zaki yi wannan ukun, tunda ta ce kunna la na'uddu sufrata wal kudrata ba'da tuhri shay'an. Ina fata an gane. Wannan bidiyon mai matuƙar muhimmanci ne ga yan uwanmu mata, kuma ga mu mazaje, saboda alakan mu da mu'amalan mu da matan mu da kannun mu da wanda muke koya musu karatu. Ya kamata wannan bidiyon, wannan abu da shi ko ina a nuna wa mutane, a tura shi, a yi sharing din shi, a yi musharaka, a arsalawa mutane, saboda duk su fa'idantu, saboda mata suna samun matsala a cikin sha'anin sallah, suna shiga damuwa a cikin wannan al'amarin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.